الشيطان الرجيم. من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم، ورسول العيون وحبيب القلوب وبهجة الأنفس. اللهم لا تفتنا بعده وارزقنا تمسك بسنته، واجعلنا ممن يستمعون القول ويتبعون أحسنه، واجعلنا من الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ba sallama ga yan uwa musulmi, godiya tabbata ga Allah. Tsira da aminci su tabbata ga shugaba Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ɗaukaka musulmi da musulunci akan kafirci da kafirai. Kuma Allah haskaka zukatan shugabanninmu da taimaka musulunci da neman da musu maluma, sarakuna, tajirai da kuma almajirai da sauran musulmi. Allah nuna mana gaskiya kuma ba mu ikon bin gaskiya. Sannan Allah nuna mana ƙarya ba mu ikon guje mata. Alhamdulillah, Allah kawo mana rana ta Talata, wacce ta yi daidai da 10 ga watan 3, watan Rabiul Awwal, bayan hijira shekara 1415, wanda ya daidai da 16 ga watan 8, miladiya shekara 1994. Wanda za mu karanta da kuskure, Allah gafarta mana, na daidai Allah ba mu ladan kuma ba mu ikon aiki da shi. Za mu nasiha kan masa'ada, wato taimako ga musulunci ko kuma ga yan uwa, da kuma tambihi ala tarbiyya, fadakarwa akan tarbiyya. Kafin taimakon, wato kullum musulmi ne ke da ɗan sakaci ga addininsu da rayuwarsu gaba ɗaya da mu'amalolinsu, shi kan sa su ɗan samu cikas a rayuwarsu da kuma isti'la'il kufar alaihim, shine ɗaukakuwar kafirai a kansu. Domin musulmi wajibi ne ya zama musulmi da'iman. Domin muslim, ma'anar muslim, munqad ila Allah, mai mika wuya ga Allah, ma'anar muslim kenan. Aslama, anqada lillahi, yani anqada wajhahu lillahi. Musulmi yani ya mika wuyansa, ma'anar mika wuya rayuwarsa gaba ɗaya ga Allah maɗaukaki, duk abin da Allah ce zai yi, babu abin da zai bari sai abin da Allah ce bari. To kaga in rayuwar musulmi ya zama haka, to alhamdulillah, Allah zai rufe asirinsa kuma ya kiyaye shi, kuma ya ba shi natsuwa da kuma galaba koyaushe. Tabaraka ta'ala ce, alif lam mim, ya ce tilka ayatul kitabil hakim. Allah ce wa'annan ayoyi ne na littafin nan wanda ke tattare da hukunci. Tilka ayatu, aw tilkal ayatu. Wa'annan ayoyi daga kalma ko harafi da aka hada ya zama Fatiha har Falaki har Qur'ani gaba ɗaya. To wa'annan ayoyin su ne alkitabul hakim, su ne aka tattara aka yi jumlan Alqur'ani nan wanda ke tattare da duk hukunce-hukuncen da rayuwa ke buƙata, da duk abin da mutum ke buƙata gaba ɗaya duniya da lahira, littafin Alqur'ani ya kunsa. Kuma shi Qur'ani na hudan wa rahmatan, Qur'ani shiriya ne, kamar fitila ne, kuma rahama ne, jin kai ne, amma liman? Lil muhsinin. Allah ce Qur'ani shiriya ne kuma jin kai ne, amma ga mutanen ƙwarai.
Mutanen kirki masu kyautata ayyukansu gaba ɗaya yadda Allah ya ce, masu bautawa Allah da gaskiya, ba bautawa Allah na gado ko kuma na idon wasu ba, a'a, bautawa Allah matsayin an halicce su don haka da gaske, in ma sun kaɗaita, in ma suna cikin jama'a, in ma suna da wadata, in ma ba su da wadata, in ma suna da lafiya, in ma ba su da lafiya, ala ayyi halin dai sai sun ga sun bautawa Allah, su ne muhsinin. A waɗannan mutanen su ne alladhina yuqimuna salata, su ne masu tsaye da sallah da kyau, sun karanci da ake sallan gwargwadon hali, kuma sukan yi sallan nan yadda Allah ce a yi ta. Yutuna zakata, kuma sukan ba da zakka da dukiyoyin da Allah ya ba su na kuɗi ko na noma ko na dabbobi ko dai duk abin da ake ba da zakka a kansa. To in shekara ta yi sukan ba da zakka kamar da Allah ya ce, domin bayan sallah zakka biyo baya a wurin karfafawa a wurin addini. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ce hudan wa rahmatan lil muslimin, nan su ne waɗanda suke tsaye da sallah, suke yin sallah da kyau, kuma suke ba da zakka. Wa hum bil akhirati hum yuqinun. A waɗannan su ne game da lahira, to fa sun yarda, sun gaskata, sun kankance. Waɗannan masu wancan siffa ko kuma masu wancan siffofi, to fa abin da duk ya shafi tashin kiyama ko kuma duk abin da aka ce za a yi a tashin kiyama sun yarda, yana suke tsoron gamonsu da Allah a wannan rana. To masu wannan sifa, ula'ika ala hudan min rabbihim. To waɗannan su suke bisa shiriya daga ubangijinsu. Shiryan nan da ubangijinsu ya aiko sun runguma, sun yarda, sun riƙe shi hannu biyu. Dama ce ayi hudan wa rahmatan lil muslimin. To waɗannan su suka riki shiriya daga ubangijinsu. Wa ula'ika humul muflihun. To waɗannan masu wannan sifa su ne masu samun rabo, faizuna bil janna najuna anin nar. Su ne masu rabanta da aljanna, masu tsira daga azaban wuta ran tashin kiyama, domin sun aikata ayyukan ƙwarai. Amma duk da wannan Qur'anin nan da aka sauko da shi a duniya ga mutane gaba ɗaya da aljannu, bayan an karanta shi an nuna mana matsayinsa da darajarsa da cewa duk abin da muke buƙata yana ciki. Allah shi a samu wasu mutane, in ji Allah tabaraka ta'ala, ce wa minan nasi, daga cikin mutane akwai wasu man yashtari lahwal hadisi, wanda zai je saye zancen banza, ya sashen zance, wato tatsuniyoyi da zantuttukan kafirai da dai shirmai dai, irin magazinin banza da saura dai ta karantawa babu fa'ida, sai dai kawai fa'ida ta sha'awarsa ko fa'ida kawai ta wasu hanyoyi miyagu, yana ganin zai ci gaba. Allah ce daga cikin mutane akwai masu ɗaukan gudun sai wa'annan zantuttukan banzan, yana karantawa, yana kada kai, yana jin daɗi kamar maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga mutum na karanta tarihin wani kafiri, yana kada kai, yana jin daɗi, yana dariya kamar an karanta wani hadisi ne na Annabi alaihi salatu wasallam. Allah tabaraka wa ta'ala ce li yudilla an sabilillahi bi ghairi ilm. Wannan don ya bata, ya badda kansa, ya badda wasu ne. Tabaraka wa ta'ala ce li yudilla an sabilillahi bi ghairi ilm. Shi abin da yake so, dalilin sa wa'annan abubuwan da ba su dace da shi ba, domin ya kau da kai ne, ya rabu da wannan abin da Allah saukar shirya nan Alqur'ani, don ya badda kansa, ya lalace, ya zama baya kan shirya, baya kan hanyar ƙwarai. Ya fi son a ce ya waye ko kuma ya san ƙasashen Turai da sauran abubuwa don ya burge, amma ba ruwansa da addini. Da gairi ilimin kenan, akan babu wani ilimi akan wannan. To Allah tabaraka ta'ala ya ce mai irin wannan matsayi, bayan ya yi wa'annan karance-karance na wasanni da saura, wa takhizaha huzwa, kuma yakan riki addini izgili, yakan riki ɗabi'u na musulmi da musulunci kamar wani abu ne na wasu gidadawa ko kuma na ƙauyawa haka dai, wanda da'iman musulunci bai ba sha'awa, ɗabi'a ta musulmi ba sa ba sha'awa, kawai ya fi rayuwa da rayuwa irin ta kafirai, shine takhizuha huzwa. Yakan riki shari'a ta musulunci da Alqur'ani izgili, ba abin da ya damai. Lokacin da za a je sallah, shi lokacin zai zanzare, zai tafi wurin shashanci, ba abin da dame shi, kamar ba zai mutu ba. Tabaraka wa ta'ala ce fa bashirhu a ulaika lahum azabun muhin. To wa'annan Allah ce suna da azaba na wulakanci tun daga nan duniya.
Wata aya ce lahum fid dunya khizyun, a nan duniya suna da kaskanci, sai Allah kunyata su ya kaskantar da su, sun fahimci matsayin su tukuna, sannan lahira suna da azaba na wulakanci. Wa idza tutla alaihi ayatuna, Allah ce ire-iren wa'annan din ko da dan uwa ne ko abokinka, ga lokacin sallah bai damu da je sallah ba, ka ce aje ayi sallah ba abin da damai. In ka ce wani abin da ke nufa ba kyau, yadda ka matsa da bin karuwai da zinan nan fa akwai haɗari, babu kyau, shan giyan nan fa babu kyau, duk ayyuka da ba su da kyau in yana yi suka ce masa ba kyau, shine wa idza tutla alaihi ayatuna, in an karanta masa ayoyin mu inji Allah, walla mustakbiran ka'an lam yasma'a. In an karanta masa ayoyin Allah, misali kamar ana masa wa'azi kenan, to sai juya yana mai girman kai, shi ya ɗaukaka kansa sama da abin da ake karanta masa. Domin ko da ɗanka ne ke karanta Alkur'ani, in ya fahimci fasaran yake fassarawa daidai. In ka ɗau maganan kamar maganan yaro ne, ka wulakanta maganan, to ka wulakanta Allah, ka kafirta. Wannan shine wasu ba su gane ba. In dai mutum zai karanta Alkur'ani, kowane irin mutum ne, ba ruwanka da matsayinsa, in dai Qur'ani zai karanta kuma ya faɗi gaskiya, shi ka wulakanta maganan, amma kai a manufanka shi ka wulakanta domin shi gajiyayye ne ko kuma yaro ne ko kuma daidai matsayin da ka aje shi. To ba shi ka wulakanta ba, Allah ka wulakanta. Ba shi ka karyata ban ka karyata, Allah ka karyata. Sai Allah tabaraka ta'ala ce kada annabi ya damu in kafirai sun karyata shi. La yukazzibunak walladhina kafaru bi ayati llahi yajhadun. La, Allah tabaraka ta'ala ce kafirai ba sa karyata ka, ba kai suke karyatawa ba, da suke cewa kai mawaki ne, kai boka ne, kai mahaukaci ne, kai mai dabo ne, da sauran abin da suke jingina ma. Duk dai Allah ce ba kai suke karyatawa ba, a'a, domin sun san kai mai gaskiya ne. Shi mara gaskiya ya san mai gaskiya ko da bai gaskata shi ba. Shi mugun mutum ya san mutumin kirki ko da bai fada ba a zahiri, shi da kansa ya sani. Balil insanu ala nafsihi basira. Domin dalili, Allah ya san kafiran sun san matsayin annabi tun kafin a aiko shi manzo. Shekara 40 ya tare da su, ba taba ga mutum mai irin dabi'un ƙwarai kamar sa ba. Su kan sun tabbatar mutumin kirki, mai gaskiya, mai amana, duk dai abin da ake so na ƙwarai ga mutum babu irin na manzo alaihi salatu wasalam. Ka zo ka kara masa da Aminu, matsayin bayan sunansa na farko Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To kaga ma zala aminun, ma zala sadiqun masduq, kaga bai gushe ba a wannan matsayin ai. Tun daga wancan rayuwarsa ta yaranta har ya girma aka bashi manzanci har ya soma wa'azin, yana nan mai gaskiya, yana nan amintaccen, babu abin da aka same shi da shi daban na wani abu wanda bai dace ba. To kaga idan Allah ce ba kai suke karyatawa ba, domin sun san kai kanka kai mai gaskiya ne. To tun da sun ce abin da ka zo da shi ƙarya ne, baka ji da shi ba, kuma Allah ne aiko ma wannan saƙon, kaga ba kai suka karyata ba. Allah ce waɗanda suke kafirai da ayoyin Allah suke jayayya. Shi duk lokacin da aka karanta ayoyin Alƙur'ani, to kar mutum yayi wasa. Sai dai baka fahimta ba ka iya neman ƙarin bayani. Amma da wasa ko da dariya kai ta ba'a, shi kenan sai mutum ya fita musulunci. Idan Allah tabaraka ta'ala ce in an karanta musu ayoyin mu ko an karanta masa ayoyin mu, sai juya yana mai girman kai, shi babba ne. Wadda in ka ce ranka da ina da ɗan bayani, sai ɗauka wani maganar business ne ko wani sako ne. In ka ce to abin da nake so in gaya ma ranka da na ɗan ga wasu abubuwa ne ba su dace ba, sai ya saki maganar banza. Kaga lokacin ya ɗauka ka bata masa lokaci akan wannan magana ne zaka tsaye da shi. Wato nasiha a wurinsa wata aba ce mummuna ko wata aba ce bata kai ta kawo ba. Ya kuma manta cewa gaba ɗaya rayuwarsa an gina ta ne akan musulunci kuma akan nasiha, addini nasiha. To kuma gashi nan ya ce bai son nasiha, har ma haka yakan sa wancan ko ya ga yayi laifin ma bai iya magana. Alhalin an ba shi dama, duk musulmi an ba shi ƴanci, da ɗa da bawa da yaro da babba, mace da namiji, kowa daidai ne bisawiya. Man ra'a minkumul munkara, minkumul munkara, man minkum almuslimun. Duk a cikin ku musulmi gaba ɗaya kowa ya shiga, ba wani magana mai matsayi. Duk musulmi, Annabi alaihi salatu wasallam ya ce a cikin ku musulmi wanda ya ga wani abin kyama, abin ki, abin da shari'a musulunci ba ta da shi ba, to in shi mai iko ne na sama, wal yughayyiruhu bi yadihi, sai ya canza abin nan da hannunsa. Ma'ana yana da ikon hanawa sai hana. Kai ne shugaba a ma'aikata ko shugaba a ofis ko shugaba a ko ina dai, Allah ya ba ku matsayi, to kada ka yarda a saba wa Allah a ƙarƙashin mulkin ka. In ka zo kai iske ana dara, ka ce a'a, ku tashi nan ba a dara.
In ka zo ka iske ana karta, ka ce nan ba a karta. In ka zo ka iske ana shan giya, ka ce daga yau kada sake. In ka zo ka iske wasu kawo matan banza, kada ka ce a'a, ni ba ruwana, ni aiki na tuna suna min daidai, ba abin da dame ni. A'a, kana da laifi. Ka ce nan in mutum kada ma mutum ya shashanci ba a rayuwarsa, amma mutum bai yarda ba, in ya je can zai ta yi, to tsakaninsa da Allah. Amma tunda ina da iko a nan, tunda za a tambaye ni, tunda Annabi alaihi salatu wasallam ce kullukum ra'i wa kullu ra'i mas'ulun an ra'iyati wal imamu ra'i wa huwa mas'ulun an ra'iyati. Manzo alaihi salatu wasallam ce duk mutane makiyaya ne, dukkan ku kowa za a tambaye shi abin da yake watar, to za a tambaye ku. Tun daga ran da aka naɗa ka wani shugaba a wata ma'aikata, to ko mutum nawa ke ƙarƙashin ka, wallahi tilas ne kana da iko ka binciki abubuwan da suke gudanar da shi. To tunda Allah na gani, inda ban gani ba to daban, to fa ban yarda. Daga yau kada sake gani. In ka sake gani, kana da daman ka sake na uku, daga nan kana iya koran su. Musulunci ya yarda, uzurin musulunci uku ne. Za mu zo alaihi salatu wasallam ce wanda ya ga abin kyama daga cikin ku musulmi ya canza shi da hannu yana iyawa. Misali, ka zo kai ƴaƴanka suna wasan da bai dace da musulunci ba, nan da nan ka hana, kada ku sake. Sannan in ko baka da wannan iko, fa ila min yastati kenan, fa bi qalbi fa bi lisanihi. In ko a'a, kai ma mabiyi ne, baka da ikon da za ka iya hana a yi aikin mummunan, to sai ka yi magana, shine kai wa'azi kenan. Misali, gwargwadon abin da ka fahimta, kaza ɗin nan ba kyau. Alhamdulillah, in yarda ka samu lada, ko ba yarda ma ka samu lada. To in abin ya kai ma kama iya maganar ma gaba ɗaya, domin kai magana zai iya zama wani fitina daban. Ina yiwa in kai maganar ya shafi rayuwarka ko addinin ka misali, to nan sai ka ki abin da zuci, shine fa illam yastati fa bi qalbihi. In mutum ba zai iya yi da hannu ba, ba zai iya yi da baki ba, to ya ki abin a zuci, ya nuna bacin ransa, ya kuma nuna kiyayya daga masu yin abin. Kada ya sake musu fuska, kada kuma ya zauna tare da su, kamar da Allah ce wa idza marru bil lagwi marru kirama. Ka gani, Allah tabaraka ta'ala ce masu imani in suka zo inda ake sabawa Allah, shi su wuce da mutunci, ba za su kalli masu sabawa Allah ba, ko da ko ƴan uwansu ne. Za da mana daga cikin guraren da aka hana sallama. In ka zo kai mutane suna karta, ba da maka sallama, an hana. Ka zo kai suna shan giya, ba za mu sallama ba. In ka zo kai mutum na zo da karuwa suna taɗi, ba aka masa sallama. Duk mai sabawa Allah ba masa sallama. Za nan sai ka ki abin ka wuce. Annabi alaihi salatu wasallam ce wa zalika adhaful iman. To wannan na ƙarshen shine mafi raunin imani. To alhamdulillah, muna kan wancan aya. Allah ce in an karanta musu ayoyin Allah akan nasiha, sai ya girman kai don wani matsayin da yake da shi. Ka Allah yasma'a, kamar ma bai ji abin da aka ce ba kyau nan ba, in an jima ma shi zai sake yi. Mana kenan ya ji abin da ka faɗa amma ya ji haushi, kai zai ma sake daddada abin da ma yi ko sama da wancan ma, duk abin da za ka yi ka yi. Balantana ma san ma baka isa ma ka masa magana ba, iyakan naka nasiha. Allah ce kamar ma bai ji maganar ba, kuma ya manta cewa maganar nan ba maganar mai magana ba ne, magana ce ta Allah. Ka anna fi udhnayhi waqrun. Allah ta shiga ce an dura dalma a kunninsa, kamar an toshe wani abu a kunninsa, wanda ma duk abin da ake faɗa ma bai ji ba. Tsananin kin gaskiyar. Wa bashiruhu bi azabin alimin. Allah tabaraka wa ta'ala ce ai ma wannan mutum bishara da wutan jahannama mai kuma radadi. To kaga azaba iri iri ne. Duk lokacin da ake wa'azi, ayi kaza a bar kaza, ayi kaza a bar kaza, ayi kaza a bar kaza, to fa akwai abin da ake gudu. Domin duk lokacin da aka ki barin abin da Allah ce fa a bari fa, to akwai abin da zai biyo baya. Musibu daban-daban daban-daban. Kaga lokacin da Annabi Salih ya yi wa'azi ga mutanensa, ya ta wa'azi, ya ta wa'azi, ƙarshe dai ga taguwa kada ku kashe, suka kashe ta. Ka gani, Allah bai yi da su, shi Allah halakar da su. Bayan Allah halakar da su, sai juya fa tawalla anhum. Da bayan uwansa ne, garin su ɗayan uwansa ne, danginsa ne, ya san su. Ya fice Allah hana kaza, suka ci gaba da yi, kuma ga Allah aiko da azaba, duk an kashe su, sun mutu gaba ɗaya. Sai da suka yi imani, kamar da zo a cikin tafsirai, mutum 4,000 su kan su, alhamdulillah, Allah tsere da su. To sauran garin gaba ɗaya duk an mutu. Fa tawalla anhum, sai juya, ya juya gaba da su. Sai ce kun gani, laqad ablagtukum risalata rabbi. Shine qala ya qaumi, ya ce ya ku mutane na, ba su mutu, ina bakin ciki. Yace na isar muku da saƙon Ubangiji na, ablagtukum risalata rabbi, saƙon da Ubangiji na ya bani na zo da shi, na karanta muku. Ku fa kaza fa ba kyau fa, ku daina ganin cewa an ce ba kyau kuma ba a yi komai ba. Domin wani ya ce aka ce ba kyau, ko in baka bari ba a yi kaza, to in ba yi ba zai ɗauka ba, ba za a yi ba. To da Allah ce ba zai yi, zai yi, kuma bai ga maran da zai yi. Ran da ba zai yi ba, ba za ka ji daɗi ba. Sai ka shiga da kana son ka ji daɗi, ran nan Allah zai dora ma musibar da ba za ka iya motsi ba, kuma kana da rai in Allah ga dama. Ka gani, yasa suka ɗauka azaban ba za ta zo ba, ga azaban kuma sun mutu. Yace na iso muku, na isar muku da saƙon Ubangiji na. Dama Allah ce muku wa'azi, na isar. Wa nasahtu lakum, na kuma yi muku wa'azi matsayin dan uwa. Bayan na isar da saƙon Ubangiji, na ta gargaɗi, na muku nasiha. Domin da'iman wanda ya yarda da Allah ya imani, to ya tabbatar fa ba a wasa da Allah.
Yasa duk lokacin da yake maganar Allah fa yana yin ta ne iya gaskiyarsa. Ya kuma san fa abin da yake bari na wallahi in ba yarda ba sai Allah ya yi. Amma wanda ba da imani zai ɗauka kamar wasa ne, ko kuma a'a, ana yi ne don kada in sha giya, ko kuma ana yi ne don kada in yi kaza. A'a, ba haka ba ne, don Allah baya wasa da kowa. Yace wa nasatu lakum, kuma na muku wa'azi, amma ba ku yarda ba. Har ƙarshe ce walakin la tuhibbuna nasihin, amma ba ka ma son ma wa'azi ma kwata kwata, ba ka kuma son masu wa'azi. Sai ni ke yawan ku ga wa'azin ma ba ku ma son ku ga mai wa'azi. Ka gani me yake yanzu da Salihu ya ce su bauta wa Allah kada su yi zalunci fakat. Amma ai da can Salihu mutumin kirki ne. Kaga sun ce ai ko qad kunta marjuwan qabla hadha, qad kunta fina marjuwan qabla hadha, haka suka ce masa. Kace kai Salihu, kai mutumin kirki ne, mun yarda da kai, muna tare da kai lafiya, har muna ganin la Allah ma mai yawan da ka shugaba. Shi kenan kuma ka zo muka ce kuma ga allolin duk ba su mu dawo sabon Allah. Ka gani suka ce ma Salihu da muna son ka. Wani lokacin da bai zo da wa'azin ba, ba ai ko shi ba ana son sa, amma da ya fara wa'azi to an kishi in ji su. Wato da dai ka zo kana zagin allolin mu, ka ce mu bar allolin mu mu dawo ga sabon Allah, to fa shi kenan ka zo sabon ba mu ba kai. To me laifin sa? Bai fa zagi kowa ba, bai ce a biya shi ba. Ma as'alukum alaihi ajran, duk annaba ka suke faɗi. Ban ba ya ce su biya shi ba ne, balantana a ce a kuɗin ya yawa ba. Bai kuma ce a kowa ya kawo min abinci a gidansa, ba zan yi abinci a gidana ba. Bai ce a kawo min riga, bai ce komai ba. Babu wani abin da yi, kawai ya faɗi gaskiya. Ya ce to da muna son ka, tunda ka kawo gaskiya mun ki ka. Amma bai damu ba. Karshe gashi abin da ya faru gare su. Haka ma shi ma mutanen Annabi Shu'aib. Shi ƙarshe ma ce fa kaifa asa ala qaumil kafirin. Ka gani? Ya ta wa'azi, ya ta wa'azi, wala tabkhasu an-nasa ashya'ahum, kaza da kaza, kada ku toye mudu, awful mizana wal mikyala. Kaga shi ne? Kada ku toye mudu, ku auna abubuwa da kyau, ku ji tsoron Allah. Ba su yadda ba. Karshe ga Allah halakar da su. Da Allah halakar da shi ma kai ce irin maganar Salihu. Yace fa tawalla anhum fa qala ya qaumi laqad ablagtukum risalati rabbi. Shi ma risalati ne ma. Yace gashi na isar muku da saƙonni. Annabi Salihu ya ce saƙon Ubangijinsa. Shi ne Shu'aib ma da yawa ne. Yace na isar muku da sakonnin Ubangiji na da yawa kenan. Kaza ba kyau. Da su suka fara fashi mutanen Annabi Shu'aibu. Duk wanda kaga yana fashi da su ke koyi a duniya su suka fara. Ka gani bayan tauye mudu ga abubuwa daban-daban suna yi laifuka. Yace na isar muku da sakonnin Ubangiji na. Wa nasahtu lakum, ko na muku nasiha a matsayin dan uwa. Domin gudun abubuwan da suke faruwa, babu shakka na ji labari haka din ya faru ga mutanen Nuhu, ya faru ga Adawa, ya faru ga Samudawa, ya faru ga mutanen Annabi Ibrahim. Gashi ne na ta faruwa. Ina nake muku wa'azi fa domin Allah nan fa shine Allah. Dalilin da za a halakar wancan al'ummatan nan ma domin rashin yadda da annabawa ne da littafin Allah. To ni ma ina muku wa'azi. Yace na muku wa'azi ba ku yarda ba. Kuma lokacin fa riga an gama da su, an halakar da su yake wannan magana. Yace fa kaifa asa ala qaumin kafirin. Yace ma zan nuna damuwa na ma an halakar da kafirai wanda suke bauta wa Allah, an ta musu wa'azi ga gaskiya, suna ta zagin ma masu wa'azin, suna karyata gaskiya, suna ma jin haushin karatun Qur'anin ma. Yaushe ma ne zan ji bakin cikin Annabi Shu'aibu? Yace ba zai yi bakin cikin halakar da kafirai ba. Kuma yan uwansa ne. Ka gani? Domin ka tabbatar yan uwansa ne, haka cewa wallahu la ra'atuka larjamnak. Ka gani? Suka ce ba dan danginka ba, kaga sun nuna shi ma dan garin ne, dan gata ne a garin su. Suka ce ba da muna jin nauyin danginka ba, kai ma dan babban gida ba ne, da kaga ba ne za mu ba. Amma tunda kai ma an san iyayenka, je ka je ka ta shirmanka, kuma ka ta yi ka su bi ka. Ka gani? Amma ƙarshe mai faru? Annabi Shu'aibu yana cewa gashi nan an halakar da ku, ni ba zan yi bakin ciki ba. To kaga wannan misalai ne. To abubuwan da suke faruwa, Allah tabaraka ta'ala karanta da mu ayoyi. Yace al-kafirun ba'dhum awliya'u ba'd. Ka gani? In la taf'aluhu takun fitnatun. To muka dubo a nan abubuwa, to wa'annan nan natijan zai iya dawowa. Allah tabaraka ta'ala ce kafirai su masoya ne juna, maso shashi masoyan shashi ne. Wato ba'dhum awliya'u ba'd, shashi na jibintar lamuran shashi, wasu na ɗaukar nauyin wasu wani ɓangare. Ka gani? Allah tabaraka ta'ala ce kafirai suna wakilta wasu akan wasu abubuwa, wasu kuma na ɗaukar nauyin yan uwansu wanda ba su da iko akan wasu abubuwa na zartar da wasu abubuwa, musamman akan kafirci. Suna taimakekeniya a tsakanin su da'iman ta wani hanya don su haɗa kai su cuci musulmi da musulunci. Shi ne Allah tabaraka ta'ala ce mu ma musulmi mu yi ƙoƙari mu kwaikwaye su. In ba mu kwaikwaye kafiran ba, in ba mu yi ƙoƙarin, yani kwaikwayon su ba kafirci ba yana, in ba mu kwaikwaye su ta hanyar mu ma mu so juna ba, mu yi ƙoƙarin taimakawa juna ba, Allah tabaraka ta'ala ce wallahi zai zama fitina babba a tsakanin musulmi. Musulmi za su waye gari samu kansu a cikin babban cikas, wanda kaga muka dubi rayuwarmu na yanzu ko kuma ce na yau, alhamdulillah, duk mai hankali zai iya gane wannan abin gashi ya bayyana.
Kaga kafirai wasu da ke ga sun kai wani matsayi, ba lallai su suke da ikon kai kansu ko iyayensu ba, a'a, kafirai ne yan uwansu ke taimaka musu kai ga wannan matsayi dan dai cimma burinsu kawai. In aka samu wani haziki, wani mai basira, wani mai ilimi, kuma dan talaka ne, su kuma za su zo taimaka kafirci wata ran, shi a samu masu kuɗi ne za su taimaka masa ya je ya yi duk abin da za a yi na ilimi don ya zo ya zama wani abu. Ka gani, wa'annan su ne. Akwai makarantun mission da yawa, ko su ga sunan ko alhamdulillah an sani. Ire-iren wani abubuwa ɗabi'a ce wanda kafirai suke ɗauka, har ma wa'annan ma ƴaƴan ma fi kashe kuɗi a kansu domin a yi musu training don zo su yaki musulmi da musulunci ta wasu kowace hanya. In an ce a yaki musulmi, sai ka ce ko a ɗauko makami ne. Ai da za a ɗauko makami a kashe kama gaba da farko da imani an baka ai. Ai da alhamdulillah. A za a zo ma gauzal fikir, a zo a kawo abubuwa kamar da muke fama, duk kafirai ne ai. Duk al-akhlaq na Islam duk suna son su lalata shi, su kawo akasinsa, rayuwa ba ta musulunci ba, rayuwar banza, ƙarya da dabara da damfara, duk gashi nan dai ana sha'awa. To ire-iren waɗannan ƴaƴa ne na kafirai wanda akasarin su wasu ba ƴaƴan masu kuɗi ba ne, amma an kai su domin zo su zama wasu abubuwa ire-iren waɗannan. Shi Allah tabaraka wa ta'ala ce mu in ba mu zama irin su ba, in ba mu haɗa kanmu mu ma muna taimakon juna ba, wallahi za mu waye gari mu shiga cikin babban fitina. Yana yi wa Allah wadata ka amma baka da ɗa. To kaga kana da wata, kana da abin da zaka yi taimakawa ga addini. Kaga ka samu dan musulmi wanda yake da hali ya zaka kai ka da nauyi daga nan har ko ina ne zai je a makaranta, ka samu zaka samu bi an yahdiya bika rajulun wahid khairun laka min humur ni'am. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce mutum ɗaya ya shiryu ya zama mutumin kirki ko kuma ya taimaka wa musulmi da musulunci ta kai ne sanadi, to ya fi a ce an baka garken jajayen rakuma. Misali yanzu a ce an baka duk abin da ake buƙata, a baka jiragen sama 100 misali. Wannan shine misali. Domin in mutum ya samu rakuma jajaye guda 100 a zamanin Larabawa, ya fi kowa arziki kenan da abin alfahari. Wannan shine abin gadara na ƙarshe a wurin su. Shi za mu zalai salatu wasallam ya misali da shi. Amma in a yau ne ba za a misali da rakumi ba. Na rakumi 100 ma bai kai mota ɗaya ba a yanzu, wata mota ko rakumi 100 bai san wata mota yanzu. A shekara ba magana da rakumi ake ba yanzu. To kaga misali kenan, a ce a baka jiragen sama guda 100, kaga dai tun da za ka kai dai ka kai kai ma. To mutum ɗaya ya shiru ta hanyar ka, wallahi ya fi wannan. Ma'ana abin da Allah zai baka na sakamako ya ninninka wa'annan abubuwan gaba ɗaya. A wata hadisin ma cewa yayi khairun min ad-dunya wa ma fiha, ya fi abin da ke duniya da duniya gaba ɗaya. To kaga irin wannan abubuwa su ne abubuwan da ya kamata mu yi la'akari da su. Allah ne ce in ba mu kwaikwaye su ba za mu shiga wahala. Zai zama fitina, ga fitinan kuma mun shiga cikin ta. Ka gani? To wannan abubuwa bai kamata mu yi la'akari ba. Ya kamata da'iman mu zama muna la'akari da waɗannan abubuwa domin tsare mutuncinmu. Amma ina, ko da yaushe muka haɗa kawunan mu ne in wani abu ya taso, wanda ko ba haka Allah ya ce ba. Shi musulmi kullum da'iman dan uwansa ne musulmi. Yadda muke sallah kullum, mu dubi sallah, hikimar salloli na jam'i. Ai ba wani ba ne don a nuna mana komai mu tare ne ai. Kaga kai iya sallah na iya, kowa sai a gidansa, kuma Allah ga dama sai karɓa. Amma don a nuna mana cewa ba abin da zai gudana a jam'i, shi Allah ce in za mu yi sallah mu jam'i. Kuma za ka ce jam'in nan wajibi ne, kuma za ka kwadaitar kuma Allah in kai jam'in nan za a baka abubuwa masu yawa. In kai kai kadai a baka lada ɗaya, in kai da jama'a a baka lada 25 a wani hadisin da bakwai. To ko da naira za a baka kai kadai, a ce kuma baka naira 27, amma kuɗin ma wanne za ka ɗauka? To ba wani abu ya sa wannan ba, don a nuna mana dai musulmi ana buƙatar da'ima muna haɗe ne. To sai so da dama mu haɗu mu a masallaci ne, amma da mun tashi masallaci gaba ɗaya da wuya kuma sake haɗuwa. Wani kuma sai juma'a da juma'a, wani shi kuma sai juma'a, kuma unguwan ku ɗaya, wani ma gidan ku ɗaya. Sai juma'a, to me ke haɗa ku kenan? Bai zuwa wurin wa'azi, bai zuwa makaranta, bai zuwa sallan jam'i, bai zuwa ɗaura aure, bai zuwa jana'iza. Me musulmi kenan wannan? In ka gashi shi ya zama musulmin usbu'iyya, musulmin sati, sai juma'a. To haka za a yi rayuwa. Shi za musulunci ke bukatan da'iman kullum mu haɗu sau biyar, ba karamar rahama bace, kuma ba karaman koyarwa bace cewa komai sai mun yi jama'a. To amma za ka ga akasari kafirai suna da wasu tarurrukan da suke iya yi kullum, ko da kwana 3 ko sati sati, za su shekara 5 ko 10 suna yi kullum, ba za ka ai fashi ba. Amma da mun dan asa wani abu na taro musamman na haɗin kai, in an yi ƙoƙari a yi wata 3, 4, 5, 6, in an fara da mutum 100 kafin a kai wata 6 za ka da wuya ka ga mutum 10 nan. Za ka da an kira muna da ƙoƙari farkon kira duk a cikin masallacin nan an ce za wani taro, da wani a ce za taron nan kwana 10 a jere, ka ga garin kwana 5 ka zo ka ga mutum za ka gani. To kaga wannan abubuwa su ne cikas. Ko musulunci kullum bai buƙatar rauni. Yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke roƙon Allah kullum ya sallah, Allah tsare shi da ragwanci da rauni da kasala. Ba buƙatar kasala da rauni da ragwanci a wurin musulmi. Da'iman musulmi musta'idun, shiryayye ne akan abubuwa wanda suke tafiya akan tsari. Wajibi ne mu lura da waɗannan abubuwa domin hanyoyi da ake bi a yaki musulmi suna da yawan gaske ƙwarai. Shi sa tilas ne mu ƙarfafa tarbiyya, domin yana yiwa kana tarbiyyantar da 'ya'yanka gida, kuma tarbiyya ta waje kuma daban. Domin yana yiwa kai naka dan ka tarbiyyantar da shi ko 'yarka, Inda take zuwa makaranta ko kawaye ko kuma abokansa ko su wurare ne wanda ba su dace ba. To kaga wanda bai buƙatar cewa jiya ka ce ya sallah sai yau ba za ka ce ba, a'a, da'iman tilas. Yanzu ka san in yaron ka sa riga ya fita waje, da ya zo shi ga ya datti, ba dole a wanke ba? In ya fita kuma ya sake datti, in ya dawo ba a wanke ba, a ce a'a, ya yi datti an wanke yau, shi ba za ta wankewa ba. Kullum ya dauda sai an wanke. Ina fata haka ne. To haka ne duk tambon da ya samu a waje dole ka tabbatar ka wanke shi a gida. Da ka riga ka tarbiyyantar da shi tarbiyyar Islama. Sai ka ya zo da wani abu daban wanda baka san da shi ba, tilas ka tabbatar ka yi ƙoƙarin kau da shi, amma ba ta duka ba. Kullum muka so mu yi hukunci da duka, ba shi ba ne. Musulunci ba da duka ke wa'azantarwa ba. Kaga Allah da kansa cikin Alkur'ani a wurin mutum da matansa, in ba ta yi daidai ba aka ce mata wa'azi, kaga farko wa'azi. In ba ta ji ba aka ce ya kaurace mata, duk dai dabara ne. Sannan ƙarshe ne aka ce in bai yiwu ba to mutum ya kai matsayin da kuma sai an masa wani abu kenan na ƙarfi. Amma mu da mutum ya laifi duka, gobe ya laifi duka, wannan hauka ne, wanda ba tarbiyya bace, musulunci bai da wannan ba. Ka gani, ana so a yi mutum magana ka nuna masa fa'idan abin da kake son ya sani, ka kuma nuna masa illar abin in bai yi ba, kuma da'iman shi din ya kuma kai kana yi. Wannan dole ne tilas wanda zai koyi abu a wurin mai koya masa ya ga shi ma yana yi. Idan Allah ce lima taquluna ma la taf'alun, ka gani, ya ce ku masu imani ya kuke fadan abu da ba ku aikatawa? Bai yiwa kace matan ka ta yi sallah kuma ta ce ba ka sallah, ba ta yi sallah ita ma. Yana da wahala. Bai yiwa kace ɗan ka yi sallah kuma ka ce ba ka sallah. Sai ga baba ya tashi ƙarfe 8 zai yi sallar asubi. To shi dai tashi tubi shi yayi. Amma ka tashi ƙarfe 5 ka tashe shi kullum, ran da ka makara za ka wata ran ɗanka zo tashe ka. Za ka wata ran ƴarka ta buga ma kowa, assalamu alaikum, ai baba lokaci yayi. Ta saba, dan ɗan adam ajizi ne. Misali kenan, bai yiwa kace ɗanka ya karatun Qur'ani amma bai taba kai ka riƙe littafi kana karatu ba. Kullum pamphlet ne da magazine da jaridun duniya kake karantawa. Bai yiwa kace karanta Qur'ani, ba zai karanta ba. Dole abin da kake son a yi shi an ga kana yi. In kana son a yi gaskiya, shi ɗanka kana gaskiya. Yau da ya ga yau an zo an tafi da baba, jibi ya zo an tafi da shi 'yan sanda ba gaskiya. Kaga shi kenan kuma an koya masa rashin gaskiya. To haka rayuwa take. Shi sa wajibi ne shi mai tarbiyya ya zamo ya haƙura da wasu abubuwa domin a kwaikwaye shi. Shi sa duk abin da Allah zai faɗa sai ya fara gaya wa Annabi alaihi salatu wasalam, ka yi ƙoƙarin yi kaza, ka bar kaza, ka yi ƙoƙarin yi kaza, ka bar kaza. Domin da ko ya babu wanda ke da mutunci a wurin ɗa kamar uba, babu. Shi sa wallahi tilas maganar uba zai shiga zuciyar ɗa da kowa. In ka ga ɗa bai girmama uba, abubuwa ɗayan uku. Na farko, la'alla irin aure na al'ada, misali ba aure na musulunci ba, zama da ake da uwarsa ba zama ne irin na musulunci ba, aka haife shi babu tarbiyyar musulunci. Wannan farko kenan, mutuncin uban ba zai yi ba a wurinsa. Sannan in uban bai tarbiyyanci ɗan, in bai masa ɗan tarbiyya na Islama ba, uban ba zai mutunci ba. Sannan in ko shi uban bai aikata abubuwan nan da yake son a yi, ba zai mutunci ba. To wannan abubuwa suke kashe ga ɗa da uba suna sa'insa, amma kamar yana da wahala ƙwarai. Bai yiwa duk inda matsayin mutum ya kai ko ɗa ya kai, tilas ya girmama ubansa. To kaga wannan abubuwa wajibi ne mu lura da su. To da dama mukan faɗi abubuwa ne mukan so mu yi, sai ga mutum ya kai matansa makaranta, shi ko Fatiha bai iya kawo daidai. Matan kuma ta karanta ta kai amma, za ta karanta da tajwidi daidai, kuma shi bai iya Fatiha ba. Don Allah ga min da zai mutunci. Kai ka ce matan kar ta je buki misali, kar ta fita, kai kuma kullum ga ka je club, kullum sai ka fita ka je party, bai yiwa. Allah mai ce, walahunna mislu allazi alaihinna, walahunna mislu allazi alaihinna, walirrijali alaihinna daraja. Kaga Allah tabaraka ta'ala ce abin da mu maza muke da shi akan mata, kwatancin sa suke da shi mu ma akan mu, dole bisawiya. Dai Allah ɗaukaka maza akan su, inji Allah, domin shi ne ba da sadaki, shi ke ciyarwa, shi ke ɗaukar nauyi. Amma yadda ba son ta zage ka, kai ma ba son ka zage ta. Yadda ba ka son ta fita sai da izinin ka, kai ma in ba fitan da ya dace ba, ba ka fita sai da izinin ta, inji manzo alaihi salatu wasalam. In dai ba za ka makaranta ba ko kuma za ka wurin aiki ba, in za ka fita ne zuwa wani wurin da bai dace ba ko kuma zuwa wani wuri daban, ita ma sai ka nemi izinin ta. Musulunci tana da haƙƙi, domin ita ce abokiyarka. Dole ne ta ce to in ba ka da, in ba wurin inda za a ce ya ce da ba ne da za mu zauna. Tunda ni ba iya kira wani miji mai hira da shi. Kai mai yau ka je wurin wata mata, to zauna mai hira, Allah ya yarda wannan. Walahunna mislu allazi alaihinna kenan. Amma kai ne kullum an gayyace ka party, kai ne kullum an gayyace ka party, yaushe ne kuma ta ba za ka gayyace party ba? Kai ne shi daga kullum ka zo gida, sai ka zo baka ado a gida. Kullum ka zo gida, sai ka jawo tsirara. In za ka fito waje ta ga kayan ado, ita ma dole ta fita ta yi ado. Dan Abbas na cewa a wani wata ran ma zai fita, matan take kawo riguna da zai sa. Ita take cewa ga wanda za ka sa, musulunci ya yarda. Ko da ka yi dress, ka yi ado za ka fita, matan ka ce ka dawo, ce wa'annan kaya ba ka sa su, ka tube ka sa wa'annan, an ce dole ka tube. Kwarai, in ji musulunci.
Za ka tafi, ta ce yau ba so ka rufe hula, dole ka je hular. Wallahi mun da ƙwarai ka gani, amma duk yanzu in ba wanda zai ba ai wannan. Yanzu wanda bai san addini ba, Allah almajira kai ba kai ta makaranta, kai ba ka karatu. Ta je an mata wa'azi, ta ka zuwa na buwa ta sani, shi ke nan sai za ka fita ce a dawo. To in ba ya sa ba sai ce duka. Ina yi ne? Ina da magana, ka magana me? In je na aizo ai magana ce ta fada. To ba ka haƙuri. To ka gani, misali an ce in kana kwance da dare, in kun saba, in ta san addini, an ce ta tashe ka, in baka tashi ba ka sani ya ba ma ruwa a fuska. To in mutum bai san addini ba, ka ba masa ruwa a fuska inda ke zamani ya tashi ba dukan zai ba, yana bacci kawai ji ruwa a fuskansa mai sanyi kuma. Amma in ya san addini ba huɗu bai fara, ya san an ce ana yi, annabi ne ce ai ko zai samu lada kuma za ta samu. To haka ne wannan din ma. To kaga shi za ka ga abubuwa suka tafi a gurbace. Kai ka auri mace ɗaya, amma kana da karuwai huɗu. Zaman ka da matan ka minti 30 ne, zaman ka da ƴaƴan iska minti 100. To ba yadda za a yi ta mata zauna ta mai da'a. Wallahi in kana son a bi ka, shi ka bi Allah. In kana son a girmama ka, ka girmama abokin zama. Amma da dama sai mu ɗau mata kaman bayi, muna so mu yi iko a kansu. To wannan ba zai yi ba. Yasa ire-iren abubuwa tilas ne tarbiyya a ga daga gare ka. An ce mutum ya samu lokaci musamman wanda zai zauna ta hira da matansa ko matansa da'iman, mutum tare da wannan. Amma wani bai da wannan damar, ya fi duk gane mai je wurin karta ko wurin kallon wasan banza, kai ko kuma irin hirar na banza. Mutum ya fita gida ya je zauna, wancan ma ya fito, wancan ma ya fito, akwai inda ake haɗuwa, babu abin da ake cewa ba Allah ce ba annabi ya ce shi da mutane. Kuma wancan ta wuce a ce kaza, wani yayi kaza, shi da abin da shafi shirme. To kaga wannan fitan ba daman kai a musulunci. To ire-iren abubuwa ya kamata mu gane wannan. In baka da nan dabi'a, yaushe dan ka je ko kai wannan? Dan ka waye gari bai taba kwana uku yana ga ubansa na gida ba, da'iman kafin babansa zo ya bacci, bai zuwa sai 12 na dare, sai 11 da rabi, kullum haka. Karfe 5 ya fita, bai ma ji daɗin ubansa ba, yaushe zo na tarbiyyar da shi? Shi ma da wannan rayuwar zai tashi haka zai wa matansa. Haka ma yarka. To ire-iren wannan abubuwa su ne abubuwan da muke buƙata mu gane. Sai sa tarbiyya ta Islama tarbiyya ce wanda ke dawwamammiya, tilas kai ƙoƙari kuma da tausasawa da haƙuri, domin abin da ke abin duk alkhairi yana da wahala, amma sharri yanzu shi ga mutum ya iya, amma alkhairi shi ka ta fama, ka ta fama, ka ta fama. To ire wani abubuwa muka duba su da idon basira, kaga shi yasa muka kai kan wani matsayi na wahala, abin da yake ba shi ba shi muka ta wahala kansa. Ka gani, don mai babu tarbiyya sosai, inda ya kamata a taimaka mutum ba za a taimaka masa nan ba, sai da bai kamata a taimaka masa ba. Masalan, manzo alaihi salatu wasallam wata rana cewa sahabbansa yana zaune da su, ya ce wallahi la yu'min, wallahi la yu'min, har sau uku. To kaga su sahabbai ba irin ba ne, da sun ji ire-iren haka to sai sun bukaci su san me ake son a ce ne. Annabi ce wallahi ni na rantsa da Allah bai imani ba, na rantsa da Allah bai imani ba. Sahabbai suka ce to waye shi? Muke so mu san shi. Annabi ce man la ya'munu jarahu bawaqi'uhu. Manzo alaihi salatu wasallam ya ce shine mutumin da makwabcinsa bai amintu da sharrinsa ba, makwabcinsa bai ji daɗin zama da shi ba, makwabcinsa na cutuwa daga sharrinsa, wannan bai da imani, bai da imani, ji manzo alaihi salatu wasallam. Makwabci kenan. Wannan hadisi kuma ya ce laysa bi mu'minin sau uku, ya ce man at'ama wa jarahu ja'ian, wanda ya ci abinci ya koshi, makwabcinsa kwanan yunwa, annabi ce ba mai imani ba ne. To kaga sahabbai da suka samu wannan magana suka ji, kana jin irin namu ne, in mun ji gobe sai muka bi sabo, a'a wallahi shikenan sai aiki. Wani ya zo wurin manzo alaihi salatu wassalam ya ce ya rasulullah, ina son ka karanta da ni abin da zan samu in shiga aljanna. Shi abin da yake so shiga aljanna kawai, ba abin da dame shi duniya ba ya samu kuɗi ba, ba ya gida, wallahi ya ce shi a nuna masa abin da zai shiga aljanna, abin da in yi ba zai shiga wuta ba. Kaga abin da yake so ko? Annabi to ka kai imani da Allah, kai sallah, kai azumi, kai zakka, kai haji. Abubuwan lokacin ma haji bai zo ba. Yace ya rasul, annabi ce tsaya nan guda uku bayan kalmar shahada. Yace to ya rasulullah shikenan. Annabi ce in kai wa'annan ayyuka ka riƙe su daga shiga aljanna. Yace wallahi, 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 ai ban kara komai, ni wa'annan na tsaya kansu. Ya juya yana ta wallahi ban karawa, wallahi la azid ala zalika shay. Ai ya tafi. Shi alhamdulillah buƙatar ta biya. Ina wallahi kamar a ce yanzu misali ka ce kana neman kwangilan miliyan 1, sai ka baka miliyan 100. Ya ka gani? Ba za ka murna ba? To wannan murna ya fi wancan, linki ba linki, wannan wancan ya fi wannan. Shi an gwada masa hanyar shiga aljanna, ai shi ya gama. Ko bai da riga ba abin da dame shi wallahi, ko bai da abinci ba abin da dame shi.